Wata magana da take yawa a shafukan sada zumunta da fitaccen jaruman nan mai suna Umar Shehu da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, inda take cewa ana cin mu ana mana dan hawaici, in ji jarumar Umar Shehu. Sai dai kuma wasu daga cikin mutane suka fassara wannan magana da wata ma'ana daban. Jarumar Umar Shehu ta yi wannan bayani ne lokacin da ta ga mutane da dama suna yin wani bidiyo a shafukan sada zumunta wanda suke wallafawa a shafukan su, inda take cewa babu shakka mu ana zagin mu kuma ana cewa mu yan fim ne, Allah wadare da halin mu. Sai dai kuma gashi kowa yanzu ya zama dan fim, babu ba yaro ba matan gida ba matan aure, tunda za ga a yanzu mutum zai ɗan bidiyo a shafukan sa na sada zumunta ya dora ba darakta ba producer, shi ma lalle babu shakka ya zama jarumi mai zaman kansa. To shi ma dai dole a kira shi da dan wasan Hausa, inda jarumar ta ce wai sai ka ji an ce dan fim, da ka wuce sai a nuna ka a ce maka wancan dan fim. Wasu suke fassara dan fim da wani mummunan magana, wata magana ce wadda ake nuna wa wasu su ce ai iska ce wannan. To wannan magana ba haka take ba. To idan dai maganar iskanci ne ku ce wai mu yan fim yan iska ne, to kuma yanzu ai yan fim ne, tunda har za ku iya ɗaukar wayar ku ku yi bidiyo ɗan takaitaccen lokaci ku ɗora a shafukan ku da sada zumunta, ba darakta ba producers, kuma a kalle ku a duniya. Babu shakka mu ma da muke cikin masana'antar Kannywood mu kalli abin da kuka yi mai muku liking. To dama abin da ake magana da fim ɗin Hausa ana magana ne akan a ganka a duniya kuma a san me kake aikatawa. To kuma babu shakka wannan shi yasa aka kira mu da yan fina-finan Hausa. To amma zuwan zamani kowa da kowa za gan shi ya wani bidiyo takaitacce a shafinsa na sada zumunta ya dora, shi ma nuna duniya ga abin da yake so, ga abin da yake buri. Jarumar Umar Shehu ta karar cewa idan har zaka iya bidiyo a shafin ka na sada zumunta ka dora a shafin, sa'annan kuma ka dora a duniya ta gani ta yi maka liking, to kai ma ka kira kanka a matsayin ɗan fim ɗin Hausa. Idan muna bin alkhairi to kai ma kana ciki. Haka zalika idan sharrin muke aikatawa a cikin masana'antar ta Kannywood to kai ma kana ciki. Duba da yadda kai ma kake ɗora fina-finai a shafin ka na sada zumunta. To Allah ya kyauta. Kada ku manta dai kuna tare da MDTV Hausa, muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. MDTV Hausa ta ku ci.